Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Ku zo, ku zo ku gani. Wallahi tallahi nan nan.
Subhanallah.
Wallahi tallahi kuma a nan na gan shi. A nan wallahi tallahi na gagawa.
Ai mun ga kuma ba komai a wurin ai, man kalla.
Wallahi tallahi a nan na gagawa.
To.
A nan wajen?
Wallahi tallahi.
Ba komai. Malam kalla, mu muna can muna tafiya ka kira mu ka ce wai gawa. Kun mun zo mun tarar da wurin nan ba komai.
To.
Anya malam kalla baka fara irin dan abin zamanin nan ba. Ka san abin ya juya, ba yaro ba ba tsoho ba.
Wallahi tallahi ba wannan bane. Ni da idanuwa na na gan shi wallahi.
Da idanka. To yanzu tana ina? Kai da Allah mu ji mu wuce da Allah.
Allah ya kyauta.
Man kalla ina zargin shi fa. Kai, al'amarin malam kalla akwai gyara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, na fa gagawa a nan. A'a. Kai. Amma ni ne kuwa? Kai. Na gagawa.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Hey! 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 Yawwa! Yawwa! Ha!
Wayo. Waya!
Ah!
Yalla dan Yalla bai.
Wow. Menene wannan?
Eh, ta zuge na ne.
Oh! Me muka samu nan?
Eh, hoto, ɗaukar hoto nake ai.
Ɗaukar hoto?
Eh, wakilin ɗaukar hoto nake.
Ake da kuma kisan kai.
Eh, yalla bai, wallahi tallahi ranka ya ni ban taɓa kisan kai ba.
A to gashi.
Wallahi ban taɓa kisan kai ba ranka ya daɗe. Wallahi ban taɓa kisan kai ba.
Go with him. Go with him.
Yeah? Yeah? Wallahi yalla.
Za fasa maka. In za ka waje ba dan iskan banza a daji ba.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Kai.
Yalla bai.
Ka gaya mana gaskiya.
To gaskiya ranka ya daɗe, wallahi ba zan iya faɗa ba, saboda in na faɗa rayuwata ta zo ƙarshe.
Ba za ka iya ba?
Eh.
To in ma baka faɗa ba a nan, rayuwar taka ta zo ƙarshe. Don haka gara ma ka faɗa, ƙila ta zo maka da sauƙi.
Haka ne.
Mu 'yan sanda muna kare wato exhibit da kuma waɗanda suka ba mu haɗin kai.
Gidan duniya.
Ranar 3 ga watan March, ga watan uku kenan. Kana ina? 11, ƙarfe 11:30.
Eh, ranar 3 ga wata ina jin ko Ko ina ina ne, ina bakin shagona.
Kai, ka fi gaskiya dole.
Ranar 3 ga wata ina zaune a bakin shagona. To sai gashi ya zo wucewa.
Ciwa?
Shi Yakson ɗin. Yakson ɗin ya zo a cikin mayansa a langabe, iya tafiya iya maye. To daga nan sai na rinka bin sa domin na ga ina zai je. To kuma ina cikin bin nasa ma sai na ga wani mutum shi ma iya biye da shi, amma alamar shi wannan mutumin ɗan sanda ne. To a ƙarshe ma sai ya faɗi. To kaji yadda aka yi.
To kai da kake bin sa, me yasa kake bin sa?
Eh, abin da yasa nake bin sa, akwai mai gidana da ibana aiki a kansa, yace in rinka lura da duk inda zai je. To shine sai na kirawo mai gidan nawa na gaya mar, na ce to ga Yakson na gani arha a cikin mayansa kuma a cikin barasa. To shine ma nake bin nasa.
Lokacin da kake bin sa har ka je inda ya faɗin kamar yadda ka faɗa, akwai ɗan sanda da ka faɗa wanda yake yi mana waya, muna waya da shi, kuma an ya gama ya je kun ɗauke shi. Da kuka ɗauke shi, ina kuka kai shi?
Eh, to daman akwai mai gidana wanda ya sa ya bani aiki a kansa. To sai na doka wa mai gidana na ce to ga Yakson na gani a arha, yana cikin barasa, ya yi sharkaf, ya yi laƙab da shi. To sai ce rinka kula da shi, ina bin sa, ina bin sa duk abin da zai faru. To shine sai a ƙarshe sai na doka wa shi wannan mai gidan nawa na ce ga Yakson, to sai muka ɗauke shi, sai muka kai shi gidansa.
Shi waye mai gidan nan naka ne?
Ye?
Waye mai gidan naka?
Mai gidan nawa?
Eh.
Kuma nake ganin za ku iya saninsa.
Kai, saboda me?
Saboda gallaɓai.
Za ka faɗa?
Eh, zan faɗa.
Faɗi.
Alhaji Bala ne. Alhaji Bala, eh. Gidansa muka kai shi.
Sa. Wanda shi ka nufi na gane shi. Wani dan baki mara jiki.
Shi ne.
Shi ne?
Shi ne, shi ne ranka.
Sa. Ai mun taba kai shi wurin gyaran hali so biyu shi na dawowa da ganin shi kaga dan iska.
Kuka kai shi ko alƙali?
Alƙali ya kai shi.
Haka ne.
Sorry sir.
Haka ne.
Wani dan iska haka dan mara jiki.
Shi ne ranka ya daɗe.
Gidan duniya. Ƙwarya tafi ƙwarya. Gidan dace.
Bala, ka buɗe min kofan nan na ce maka.
Ni yanzu abin da nake magana, ba dai so kike sai an buɗe ba?
Ka dai buɗe min kofan nan.
Na sani, abin da nake so in gaya miki shine zan buɗe miki, ga dai makulli. Amma duk abin da kika gani ki bar shi a haka.
Ko ma menene, ka buɗe min wannan kofin yau, ina son ga abin da kake ɓoyewa a cikin wannan ɗakin. Ka buɗe min kofin nan.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Bala, ka cuce ni. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu wannan abin kake aikatawa wannan gidan, ban san abin da ke faruwa ba, Bala.
Hakuri, ai mun yi maganar nan.
La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a, Saja, ɗan tsaya. Ɗan tsaya ka ji, ku tsaya ku ji. Ku tsaya ku ji.
To, a Kana ji?
Na ji. Na ji.
A kana ji na? You are under arrest. Muna zargin ka da kisan kai. Yakubu Yakson, wanda aka fi sani da Yakson.
Yakson.
A kana ji na?
To.
Yakson.
Eh.
A duk abin da ka faɗa a nan zai iya zame maka hujja a gaban alkali. A don haka ka yi shiru ka ba mu haɗin kai. Ka fahimce ni?
Na ba da, na ba da.
In yi motsi, kana ji ai?
A'a!
Ka ragargaji kwakwalwarsa.
Yanzu matarka na kwance kanta shiga taka ba na rince da Allah. Oya, matashi.
Matan kai, Kai, Matan wa kuma?
Matashi. Matashi.
Oh, to.
Matar dan ta'addan ga oya, let's go. Ranka dai, tunkuda shi.
Eh, ina.
Nan, nan, nan. Nan, baka san hanyar ba ne?
Dauje.
Kai, Kai, ni kake nuna a banza.
Kuma ka zuwa.
Ni kake nuna a banza. Kai, aje bindiga mana. A'a. Muje.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Wani ya samu, wani ya
A ranka ya daɗe, an gama yanzu, komai is set, generator yanzu.
Okay.
Sir, akwai matsala fa.
Akwai matsala? Wace irin matsala? To shikenan, ki je, in na sallama bako I will get back to you.
Okay, sir.
Abin da zai faru, ka je reception, sakatare za ta sallame ka. Me kika ce ya faru da Yakubu?
Wai is dead, tun jiya abin ya faru.
An yi jana'izarsa ne?
A'a, ba su yi ba. Yana mortuary, case ɗin yana hannun 'yan sanda ne.
Wani station ne?
Tudun Wada Police Station.
Okay. Ki je ki yi verifying ɗin case ɗin. A cikin minti 40 ki sanar da ni me yake faruwa, da ina so ne magana da CP.
Okay, sir. Sai dai DJ na reception, da alaman kuka take yi.
Sai dai mai? Ok, ki ce mata ta shigo. Me ya faru kike kuka haka?
Wannan sakaran mijin nawa ne was arrested this morning. Wai yana da sa hannu a mutuwan wani Yakson.
Wani police station ne?
Ina ga Tudun Wada aka kai shi.
Kar ki damu, za mu shawo kan lamarin. Wannan ba zai zama da matsala ba. Yakubu da yake magana an kashe yaro na ne.
Yakubu da na sani?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu hono, me abin yi yanzu?
Eh, abin yi shine bayani nake so in samu. Na aika Sarah, idan ta kawo min bayani halin da ake ciki sai mu san yadda za a yi. Sarah. Shikenan, jiki. Ashe gawon ma a gidanki yake kenan.
Wallahi abin da yake damuna kenan. Bala ya ɓata min suna. Yanda ake mutunta ni ya gama ɓata min suna. Wallahi yanzu ko an sake shi kar ma ya dawo min gidana, bana buƙatan shi. Ni in dan ta ni ne ma kar a yi belinsa.
Hajiya, ai ya zama dole a yi belin su. In ba a yi belin su ba, wutar da za ta taso sai ta shafi kowa da kowa.
Wuta kuma? Hono, me ke faruwa ne? Ka gaya min abubuwan da ke faruwa.
Ba za ki gane ba, amma with time za ki gane abin da yake faruwa. Sarah. Yawa, za ku tafi da ita su je su samu Salis a tafi gidan can a buɗe ɗaki.
Hajiya, duk wani hujjan da zai jawo mana matsala a cikin ɗakin nan a kau da shi.
In akwai wanda Bala yake jin haushi ya tsana a kaina, to a bayanka yake, amma kuma kake ƙoƙarin ƙare shi.
Ba za ki gane ba. Ku je dai, zan miki bayani. Ku tafi tare.
Gida gida in ka duba kai ka ce, kaga akwai darasi ciki in ka dace, kaga ƙalubale ciki ya kwance, da akwai sirri a ciki in ka nace, ni na bincika ciki na samu gidan duniya sai
Gidan duniya. Kai, Allah ya taimaki mai anguwa.
Wankalla.
Yanzu fa magana da muke yi, Alhaji Bala yana nan garkame.
Alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah na gode
Hadda wannan yaron mai tafiya kaman fatalwa, wai shi mai suna
Jeje.
Yana nan ya shiga hannu shi ma.
Allah mun gode maka. Ni fa tun fil azal Alhaji Bala ban yi da shi ba. Bai da mu'amalarsa ba. To yanzu wannan lamari da ya faru, dole ne in an jima in je in samu mai zama da ni da DPO. Kaga gidan Dija? Da yake ita ce hula shi ne dan kwalin. To dole ne a caje gidan nan dan ban yadda da gidan nan ba.
Allah ya taimaki mai anguwa, har da gidan hayanta ma, don akwai wayansu mutane a gidan nan da ban yarda da su ba.
Na ji daɗin wannan shawara ta. Na ji daɗin wannan shawara ta ka sosai sosai. Wai man kalla? Wai Salele fa?
Allah ya taimaki mai anguwa. Ai Salele yayi balaguro.
To.
Wallahi.
To lallai Salele, duniyan nan ta zama abin tsoro. Duniyan nan ta zama abin tsoro. Idan ba kai hatara ba a rayuwar duniyan nan, sai ka jefa kanka cikin haɗari.
Wannan haka yake, mai anguwa.
Haba, haba Jiji. Wallahi ka ci amana ta.
Kamar kaka na ci amanar ka?
Amma ka san abin da ka aikata.
Ni fa kawai na tsira da raina, ina magana na ci amanar ka? Tsira da raina ne fa.
Haka za ka gaya mu?
Kai, police station ne nan. Ko me girman ka Alhaji, nan a police station kake. Babu laifi dan ya faɗi gaskiya.
Gaskiya ne.
Kuma wasu ma za su zo sauran gaskiya.
Amma ya san ba gaskiyan yake faɗi ba.
Okay. To kai gaya mana gaskiya.
Inspector, ina so in gaya maka wani abu. Kaga wannan abin da ake so a yi? To wallahi zan ba ku shawara, allura ce za ta tono garma. Ina tabbatar muku cewa wannan abin ba zai bulle ba, hanyar nan ba ta bullewa.
Alhaji, ka ba nuna mishi haka.
Ina gaya, ina ba ku shawara, ina ba ku shawara ne.
Okay.
Wannan harka da kuke so ku bankaɗo ba ni kaɗai ne ke cikinta ba. Saboda haka wannan chapter da kuka buɗe, ku aje case ɗin nan gefe guda, shine mafita gare ku.
To, in ba haka ba fa?
Ba inda za ku je. Ni dai na gaya muku, tashi mu tafi.
Kai. Ka san abin da kai yanzu? Shi kaɗai abin da kai yanzu.
Na zo in taimake ku ne.
Kai, ba zuwa kai ba, kamo ka muka yi.
Haka ne.
Saboda haka abin da ka zo ka yi a nan shi kansa barazana ce ga hukuma da take ƙoƙarin kare martaba da haƙƙin al'umma da dukiyoyinsu. Ka yi mana barazana, shi kaɗai laifi ne da za a iya baka shekara 30 a gidan gyaran hali.
Ka gaya musu.
A sai dai ka gaya musu. Zai fi sauƙi.
Kai Alhaji, kana ji na? Ba gudu babu ja da baya akan wannan abin, domin rantsuwa muka yi, kuma mu ma 'ya'yan wasu ne, wanda aka cuta ko aka cutar su ma 'ya'yan wasu ne. Don haka mun yi rantsuwa za mu kare dukiyoyin al'umma da rayukansu. Babu wani wanda zai tsorata mu, ko da ma akwai wanda zai iya tsorata mu a matsayin mu na ɗan adam, baka ciki kai.
Amma tun da haka kuka ce a dai juri juyawa, da sannu ɗan waken da ke ƙasa sai ya samu yaji.
Wani ya samu, wani ya nausa.
Sara, Da idanuna na ga duk wasu abubuwan da Bala ya aikata a cikin wannan ɗakin. Kin ga ya zama dole in ba da shaida.
Hajiya Dija, kwantar da hankalinki. Hono ya turo ni nan ne domin mu ɓatar da duk wani hujjojin da kan iya jefa mu cikin masifa.
Ni babban ma damuwa na, Allah ya sa wannan ɗakin ne kaɗai yayi wa'innan aika-aikan, ba wai wani ɗakin kuma yana nan a cikin gidan nan da irin wa'innan mugayen abubuwan ba.
Kwantar da hankalinki. Don babu wani sauran evidence a gidan nan, duk mun kau da shi.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya.
Ina mazauna birnin tarayya Abuja ko kuma masu aniyar son su zauna a garin Abuja? Zance ya ƙare, ko kuma in ce kayan ku ya tsinke a gindin kaba. Kamfanin Bril Developers suna na inganci.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Nuruddin Isiyaku Daza, babban jakada na kamfanin First Rufi da ke jigila na maniyyata daga Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki da ma sauran jigila na zuwa ƙasashen ƙetare.
Sunana Zainab Ahmad Isa. A yau na zo muku da babban albishir na hanyar da za ku sauke farali tare da ziyartar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kamfanin First Rufi shi ne ɗaya tilo ƙwallon ƙwal da ba shi da tsara a ɓangaren jigila zuwa ƙasashen ƙetare, musamman ƙasa mai tsarki.
Kamfanin First Rufi
ya yi muku tanaje-tanaje na inganta walwalarku a duk sanda kuka yi rijista a ƙarƙashinsa.
Ku sani, duk wanda ya samu daman biyan umra ko haji a ƙarƙashin kamfanin First Rufi yana da riban samun masauki kusa da harami.
Tashi da wuri da kuma dawowa ba tare da ɓata lokaci ba.
Sannan kamfanin First Rufi ya tanadar muku da motoci da za a yi jigilar ku zuwa wuraren ziyara a Makka da Madina.
Duk wanda kuma ya biya kuɗinsa a kamfanin First Rufi na izuwa aikin hajji ko umara yana da ribar samun damar jagorancin fitattun malamai na addinin Musulunci domin samun ingancin ibada.
Ku sani, kamfanin First Rufi na bawa alhazai guzurin kwatankwacin yadda gwamnati ke bayarwa.
Kamfanin First Rufi na daban ne, kuma duk wanda ya hurɗa da su ba za ya taɓa yin nadama ba. First Rufi, alfaharin alhaji da kuma hajiya.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Gidan duniya, gidan duniya.
No, sir.
Ah, easy. Carry on. On, sir. A ranka daɗe, ba haka bane fa. No, ba ina ƙin jin umarninka bane, ranka daɗe. Ranka daɗe, abin nan ne an kusa, saura ƙiris, ranka daɗe, mu bankaɗo gaskiya. Ranka daɗe, akwai success a cikin bincikenmu, kuma kaga abubuwa gashi sun fito fili, ranka daɗe. Saura kaɗan ne, ranka daɗe, gaskiya ya fito. Sorry, sir.
Sorry, sir. To, kai daɗe, wani abun mai mutane za su dinga cewa 'yan sanda idan za mu dinga yin ganin gaskiya muna kyalewa saboda wani tunani na. No, sir. No, sir. Sorry, sir. Sorry. Okay, sir. Sorry, sir.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya.
Bye. Yanzu, Sajan, ban taɓa ganin wani abu irin wannan ba. Ko kuna ƙoƙarin ku fito da gaskiya, kuma daga can wasu mutane daban suna ƙoƙarin lallai sai sun toshe gaskiya, sai an dakatar da wannan abu, sai an yi wane ne.
Wato ranka ya daɗe, tsakanina da Allah, yanda ka sanga ta tambari gyaran ta sada Ubangiji Allah.
A duk lalacewa ƙasa ai ba za a rasa wanda za su jajirce ba, saboda rantsuwa da kuma mutane da 'yan adam ka kare suka kare dukiyarsu. Me amfanin aikin da muke yi kenan? Are we doing it for salary?
No, sir.
Ah! We are doing it just to be proud.
Yes, sir.
Ka gane? To serve people.
Yes, sir.
With justice.
Yes, sir. To yanzu ranka ya daɗe, ni a mahita.
Ba za mu tsaya ba ba.
Alhamdulillah.
Let me tell you.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Over my dead body.
Sa dai a mutu.
Yawa. Bayan gashi muna kallo ruwa ruwa ga abin mun gani, kuma mu ƙyale ya tafi shikenan. To in ana yin irin haka, what's the use of police? What's the use of police?
Sa yanzu bisa ga shawara miya abin yi?
Abin yi guda ɗaya ne, kana ji?
Na ji ka.
A Agency 32 ta kira ta gaya min cewa mutanen da suke abin nan ɗin Alhaji Muktarin nan, ta ga sun fara fita. Ka gane? Saboda haka mu tashi mu je gidan Dija.
Yes, sir.
For further investigation. To, kaga mun je gidan Dija mu gama mu we do that.
Shi ke nasa.
Sajan Ayuba.
Yasa. Sai dai na kadi akwai dan gyara guda don Allah. In ka ce min Sajan Ayuba sai ka ce dan zuru. Ina jin daɗi.
Kai, ina ɓoye ka kana ƙara yin zindar.
Kamar yaya ranka daɗe?
Ah, idan aka ce maka Sajan Ayuba, nobody know what to call you sai Sajan Ayuba. In an ce Zuru sai mutane su dinga tunanin bakule ne kai.
Ba komai ranka daɗe.
Ina da eh?
A dai kiran dan zuru an muna prouding. I'm prouding with my tribe, sir.
Allah!
Oh, yo ni Allah na. Ai ina jin daɗi in ka ce min dan zuru, aka in ka ce min a Sajan Ayuba nan kuru. Sa an gan kamar shayi ne ba suga ba da madara.
Ko dai giya ba tsami.
Ranka daɗe, bari wasa da giya.
Bar wasa da giya. Ai ka gani.
Giya ba abu wasa ba ranka
Ka gani, ka gani. Wai duk kuna sha har da iyali?
Wayo gargajiya ba mun bashi ba ranka daɗe.
Hala!
Wayo ho ho bari ranka daɗe.
Kana sha?
Ni. Ha Allah Allah ni kai wata ya kare ranka daɗe in karɓi salari na.
Eh, ka je ka sha. Shi yasa rance bashi ya maka yawa. Idiot. Tashi mu je. Let's go.
Gidan duniya. Gidan duniya.
Salele.
Na'am.
Kai, lalle wannan garin namu ya rikice.
Ana maganar gari ya rikice.
Ashe wannan al'amarin Alhaji Bala da Jeje hannunsu na ciki dumu-dumu.
Kai dan Allah. Ni ka san kwana biyu bana gari ai. Bana gari amma malam jefar da gawan suka yi.
Ah, ai baka san wani tsiyar da suka yi ba ma. Da suka tashi jefar da gawan a kofan gidan mai anguwa suka jefar.
Inna lillahi wa inna. Amma wa'annan sun san kan tsiya.
Ai baka sani ba ma. Da an jima kaɗan, 'yan sandan gidan mai anguwa suna nan zuwa.
Za su je gidan mai anguwa.
Tabbas kam.
Subhanallah. A'a. Gidan mai anguwa fa.
Ai ni ka gani nan a wuzurce nake lokaci yayi don ba zan bari a bani labari ba kan wannan al'amari.
Wai ka je can?
Tabbas in Allah ya A'a, ana magana.
Can gidan mai anguwa? A to ka gani ina da uzuri. Magana ta gaskiya. Yanzu zan je in ƙarashe uzurin da nake da shi. In Allah ya sa na gama da wuri, To zan zo in same ka.
Ai to ai shikenan. Tunda jiya jiya ma mai anguwa ya tambayan ka.
Ni?
Sosai kuwa.
To laifin me na mai da tambaye ni?
A'a, ba mamakin kwana biyu da bai saka ido ba.
Allah sari. To ai na ɗauka ko wani abu ne.
To
To ai ba damuwa, insha Allah in na samu dama zan zo in gan shi.
To shikenan.
Eh, ah, kamar na ji ana kira na. Eh, kira ne fa. Eh, ina zuwa.
To sai na dawo kenan?
Ina zuwa dai.
To Allah ya kyauta. Ni kuwa ka gani nan, ni ba za a bani labari ban Allah ya yarda.
Eh? Ka ce Isan yana ina? To dan Allah ka bashi namba ta, ka ce kira ni ya neme ni. Eh, ka ce ya neme ni kawai. Eh, to na gode.
Gidan duniya.
Ah, Jeje.
Yallaɓai.
Duk abin da muke so ka gaya mana.
Haka ne.
Ka faɗa mana.
Wannan gaskiya ne.
Kuma mun ji daɗi haka.
Yawwa, ranka ya daɗe.
Ah, kawai abin da baka gaya mana ba shine shi wannan Alhaji Bala ɗin. Wai wa yake yi wa aiki?
To, shi wa shi?
Bala.
Alhaji Bala?
Eh.
A to ranka ya daɗe, wannan ai hanya ce mai sauƙi. Tunda Alhaji Bala iya hannunku, sai yi muku bayani. Wannan ba hurumi na ba ne, ranka ya daɗe.
Haka ne. Ah, yana da gaskiya.
Haka ne.
Ka huɗu gaskiyanka.
Yana da gaskiya.
Wallahi tallahi gaskiya nake faɗa wallahi.
Kana ji?
Eh, ina ji ranka.
Ai shi Alhaji Balan yanzu.
Eh.
Ai baka sani ba, tana iya yiwa alƙali ya yanke masa hukuncin rai da rai a gidan maza.
Alhaji Bala?
Kwarai kuwa. Amma kai saboda irin haɗin kan da kake ba mu.
Eh.
DPO ma ya sani.
Wayyo Allah, eh wallahi.
Kuma kaga kai yanzu da yanda ka ba mu haɗin kai, yanda wato hukuncin ka yake sauka ƙasa.
Yawwa, ranka ya daɗe.
To shi yasa da muke so ka ɗan faɗa mana, kaga ka ba hukuma abin da ya kamata.
Haka ne. Kuma kuke tausaya mu. Eh, saboda ni duk na ga abin da ake mu.
To shine. Yawwa, yawwa, waye?
Shi Alhaji Bala ɗin ko mai gidansa?
Waye mai gidansa?
To zan gaya muku.
To.
Zan gaya muku.
Gidan duniya.
Kai. Daga mu sai kai ka.
Ai, Ayuba.
Mutum yana ba mu haɗin kai, me kake magana ne?
Haka ne. Zan gaya muku. Wato ranka ya daɗe. Wani babba ne a ƙasar nan. Shi ne yake ɗaukar nauyin duk waɗannan abubuwan da Alhaji Bala yake yi. Wani babba ne a ƙasar nan.
Babba?
Eh, babba ne a ƙasar nan. Shi ne yake ɗaukar ɗawainiyar komai. Wallahi.
To shi waye babban ne, waye?
Ye? Eh, babba ne dai a ƙasar nan. Ni ban san waye ba.
Waye? Baka sani ba?
To zan faɗa.
Yawwa, kai ba.
Zan faɗa. Wato ranka ya daɗe. Zan faɗa.
To.
Amma ina so ku taimake ni, ku bani kariya. Domin kariyar da za ku bani ita ce za ta sa in samu kwanciyar hankali a zuciyata. In ba haka ba mutanen nan wallahi ranka ya daɗe kashe ni za su yi. Halaka na za su yi wallahi. Wallahi ranka ya daɗe, a taimaka mu, ku taimake ni, ku bani kariya, zan faɗa.
Ah, okay. Ina ga mu dakatar da wannan abun zuwa yanzu a haka. Eh, a ɗan bari ka ɗan huta.
Eh.
Ah, Sabo! Officer!
Eh, shi ɗin ma a ce ya tausaya min da Allah.
Ah, je ka da shi.
Eh, kuma shi ɗin ma iya tausaya min, kai ɗin ma ka ɗan tausaya.
Ah, kaga wannan mutumin mu ne, ka bi shi a hankali, ka mai da shi wajen da yake tare da wannan Bala ɗin, Alhaji Bala.
Maraya ne.
Eh, ku je da shi.
Eh, maraya ne.
Tashi je ka.
Yawwa to.
Ku je.
Yawwa. Barka da asuba, yallaɓai, barkanka da asuba. Barkanka da asuba, na gode, madalla.
Yawwa. Kai. Sa. Ka san DPO fa baya son, ya ce mu tsaya saboda baya son problem, matsala tsakanin shi da manyan ƙasar nan.
Ka fahimce ni?
Okay.
To amma ni ba na so mu tsaya. Haka ne? Sai mun samu mai unguwa mun ji me yake faruwa tukunna. Akwai abin da nake so in ƙara ganewa.
Ke shi mai unguwa yana so mu je wurin shi ne?
Eh. Za mu je wajen shi ƙarfe 4. Mu kai da shi.
So, ranka daɗe, kamar yana son ya gane yadda case ɗin ya kare kenan ko me?
Yes. Na so in ji yaya abubuwan suke tafiya.
Alright.
To ni ma kuma akwai abin da nake so in gane. Ka fahimce ni?
Ya isa.
Eh?
Allah bayyana da gaskiya, ranka daɗe.
Eh, dama ai tunda muna kan aiki ai kaga ba damuwa ko?
No problem, sir. No problem, sir.
To shi yasa.
Ba damuwa, sir.
Ka gani? Eh, shirun ka.
No problem, sir.
Eh?
Ba damuwa, sir.
Ai shiru.
A'a. Ba damuwa, sir.
Kai, ka ɗan sha burkutu ne?
Ban sha kuma, ranka daɗe.
Ai, idan ka gashi ya ja.
A'a, ranka daɗe. Ba damuwa.
Bacci ne? Matanka bata baka kai bacci ba.
Na yi bacci, ranka daɗe. Ban ma yi sallan jama'a biyu na asuba ba a zuwa Allah.
A'a, to da sallah kake yi kai?
Na yi a'a, haka dai ina sallah.
A'a, kana yi.
Da asuba?
To, ya raka'a nawa ce sallah asuba?
Wani lokaci in kamar na kwana duty ni kan yi huɗu.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan.
Kabir.
Ina ta wannan area kace za su biyo.
Amma dai ka kashe shi ko?
Ba ka da matsala. Ban taɓa yin alkawali kuma na saɓa ba. Kawai abin da nake so da kai, ka tabbatar mun ta nan ɗin za su biyo.
Na san ka san dai bai kamata a ce ya kai daren yau a rayuwa.
Gaskiya ne. Kamar yadda na faɗa maka ne kuma zan sake gaya maka. Ban taɓa ƙudura aniyan cewa zan aikata abu kuma in kasa yin sa ba.
Ina da yaƙini akan hakan. Sai dai ba za mu lamunci wannan kuskuren ba. Duk wanda ya ƙoƙarin gittowa cikin lamarinmu, to tabbas za mu ɗauki mataki a kan shi. Zai fuskanci hukunci.
Ba ka da matsala. Kamar yadda na gaya ma, idan na gama, za ka ji wayata.
Kar ka damu, ina da yaƙini akan hakan. Ka dai kula da kyau.
Ba ka da matsala.
Kai!
Yes, sir. Ai ranka daɗe, ba wani wasa.
Kana tafiya, kana officer, kana riƙe bindiga tsirara zigidar.
I'm sorry, sir. I'm sorry, sir.
You are very stupid.
Yes, sir. Yes, sir.
Kai wai kai baka iya aiki ba ne ko menene?
Sorry,
Ni an haɗa ni da ƙaramin gajagai.
Sorry, sir. Kai.
Ah, kana officer, ka sa ni a gaba da bindiga zigidir a hannunka. What is it?
Sorry, sir. Sorry, sir. Allah gwada mamu shi inda bai shege haushi gare shi. Billahi inda bai haushi ga shege.
Ni ne shegen?
A na ce inda bai haushi ga shege. Mun ga wannan criminal din. Aji mu a shi da criminal, sir.
Kana tofan yawu fa.
Yes, sir.
I am your father and your master.
Yes, sir. Yes, sir.
Kana nuna ni da bindiga?
Ah, no. No be you, sir. Ai ba ni nuna maka bindiga na.
A tarihinka ana soyayya ana ƙwace ma 'yan mata. Kana soyayya lokacin kana AD ana ƙwace ma 'yan mata.
A bar bincike mana.
Yawwa.
A bar bincike, ranka daɗe.
Kai! Oh.
Gidan duniya. Gidan.
Walwalarku tare da jin daɗinku shine muradinmu a kamfanin Limax.
Yau na zo muku da labari ne mai daɗin ji a kunnaye. Ba komai ba ne face labarin katafaren kamfanin Ingel da ke garin Suleja a jihar Niger. A wannan kamfani akwai restaurant, wurin saida abinci fanni daban-daban. Ga tsafta, ga daɗi, sannan an ƙara inganta al'amuran tafiyar da kamfanin. Daɗin daɗawa ga ice cream, shawarma, burger, cake. Akwai wuri da aka tanadar wato VIP na masoya, abokanai don hutawa. A Ingel Restaurant akwai gurin masa, shayi, har da farfesun kaza. Biyan buƙatan ku shi ne burinmu a Ingel Restaurant.
Nan mu tsara yadda za a tafiyar da harka na tallafa ma mata a gidajensu, a wurin sana'a da makaranta da kuma ayyuka gabaki ɗaya. Idan ka ba mace ₦1,000, ₦999 zai shiga gida.
Mata aka ce su ne ginshikin al'umma, kuma duk inda ka tallafa ma mace ɗaya, ka tallafa ma al'umma ne.
Tabbas jihar Niger ta hau kan siratsin tserewa.
Domin kuwa a kaf Najeriya, a jihar Niger kawai ake da mata mataimaka a ƙananan hukumomi.
Bugu da ƙari da zuwan gwamna Bago.
Ya fara karin kumallo ne da baiwa mata sama da 300 mukami.
Wannan na nuni da cewa gwamna Bago mai kishin mata ne.
A madadin matan Najeriya, da wannan daga yau.
Bago mun naɗa ka garkuwan mata kuma muna godiya. Wannan saƙo ne daga Ramalan Umar Babangida, Ciroman Zungeru.